Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙazamin Tabo, kashi na 31 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Da sauri ta tashi ta shige cikin gida, bedroom din mami ta shige tana kuka sosai. Mami ce ta tashi tsaye cike da tashin hankali tana tambayar ta lafiya. Cikin kuka take cewa wai uncle ɗin su Nabil shine ya zo wai zai aure ni. Tabdi jan mami ta faɗa tare da ɗaukan hijabi ta sanya ta fita falon. Kamar yana ganin ta ya miƙe tare da risina yana yi mata sannu. Bata amsa ba, ta samu waje ta zauna, ta ce ya zauna su yi magana. Ba musu ya koma ya zauna yana gaishe ta, ta amsa fuska ba yabo ba fallasa. Sannan ta ɗora da cewa Amira ta sanar da ni cewa kai ne ka zo neman aurenta, to a gaskiya ina mai baka haƙuri akan hakan. Don bana jin zan iya haɗa zuri'a da ku. Sannan ma Amira na yi mata miji, lokaci kawai muke jira yayi. Na Allah mami, kar ku yanke mu hukunci akan abin da ban aikata ba. Ni wallahi tsakani da Allah nake son aurenta. Ban ki ta taka ba, kawai dai ina so ka yi haƙuri saboda bana so mu amsa maka gaba kuma ka yi kuka da mu. Na Allah mami, ya bani dama ko yaya ne. Mun zan yi tunani akai da abin da na yanke zan sanar da Amira sai ta sanar da kai. Na gode sosai, Allah ya ƙara girma. Ta ce amin, sannan ta miƙe ta koma ciki. Ba jimawa Amira ta dawo ta zauna, Kamal ya kalle ta da kyau yana murmushi. To ki zuba min abincin mana, ko ba kya son na ci abincin gidanku ne? Amira ta guntun murmushi sannan ta taso ta zuba mishi fried rice din a plate da nama, ta sanya mishi zobo a kofi, sannan ta koma ta zauna. Kamal kuwa ya saki ciki ya ci abincin sosai, bayan ya gama ya miƙe ya mata sallama. Bata yi yunƙurin raka shi ba, shi kuma ya san ba zai samu hakan ba. Sai ya tafi ba tare da ya damu ba. Shi dai ya san ba zai taɓa bari da masa ta ƙwace mishi ba, zai jure duk wulakanci dan ganin ya mallake ta. Ya san bai da matsala da Hajiya Mama domin ita ma ranta ya ɓaci sosai akan abin da momi ta musu. Shi dai kam ya samu mata, sai jiran lokaci kawai. A daren mami ta buƙaci yin magana da Dr. Hindu, wanda tun dawowarsu ba su haɗu ba saboda mami ta cire ta daga layin mutanenta. Ita kuma kunya ya sa ta kasa zuwa wajen mami. Amira ce ta shigo ɗakin ta samu waje ta zauna, mami kuma ta lalubo lambar Dr. Hindu ta kira ta. Dr. Hindu tana tsaka da aiki da yake aikin yamma ne da ita. Ganin kiran mami yasa ta saurin daga cike da rawar jiki suka gaisa. Kafin mami ta ce tana son ganin ta, za su yi wata magana mai muhimmanci. Hindu ta tabbatar mata da za ta biyo ta gidanta bayan sallar isha'i in ta taso daga aiki. Mami ta godiya sannan suka yi sallama. Amira ta kalli mami cikin damuwa ta ce lafiya kike son haɗuwa da ita? Na kamar ba mu da sauran wani abu da zai haɗa mu kuma. Amira, ban san me yasa ƴan uwan Nabil suke ta bibiya auren ki ba. Kin ga Anas ya ce zai aure ki duk da shi ya san asalin labarin ki. Sannan yau ga kawunsa ya zo shi ma ya ce zai aure ki. Amma shi bai da labarin ƙazamin taban da mahaifinki ya miki. Ban sani ba ko akwai rubutaccen kaddara da dole sai kin aure ɗaya daga cikin ahalin Nabil. Shi yasa na buƙaci da ta ta zo domin a bakinta ne kaɗai za mu san asalin su da kuma labarin abin da ba mu da masaniya a ciki. Kuma a gaskiya ina miki sha'awa da auren uncle ɗinsu domin shi babba ne yana da shekaru, sannan kuma momi bata isa ta juya shi ba. Ni kan mami bai kwanta min a rai ba. Amira, ni fa faɗa kawai ne saboda ban san abin da Allah ke nufi da zuwansa ba. Fata na dai Allah ya zaba miki nagari. Amira ta amsa da amin tana sauƙi ajiyar zuciya. A lokacin aka soma kiran sallah, sannan duk suka miƙe domin gabatar da sallah. Karfe 8:15 sai ga yanda ta zo suka gaisa sosai kamar ba wani abu na rashin jituwa da ya girma a tsakaninsu. Amira ta gaishe ta sai ta fice zuwa wajen Inna don yin hira, domin kuma ta ba su mami damar da za su yi magana sosai. Inda ce ta muskuta ta zuba ruwa a kwaf wanda ke kan center table ta sha, sannan ta ce, Hajiya, ina sauraron ki, Allah ya sa dai lafiya. Lafiya lau, wata alfarma nake nema a wajen ki, dan Allah ina so ki sanar da ni asalin Hajiya Kausar. Dan na san kin san komai a kansu. Nabil din ya dawo auren Amira ne da kike son zurfafa bincike a kansu? Har abada tsakanin Nabil da Amira babu aure. Kamal kanin Kausar shine ya zo ɗazun wai yana son zai aure Amira. Na ce ba zan bashi ba amma ya dage. Shine na ce ban san abin da Allah ke nufi da ya kawo shi ba. Na ce ya bani lokaci zan yi tunani, shine na ga babu wanda ya dace na yi magana da shi sai ke. Ikon Allah, ai ko Kamal yana da hankali gashi kuma ya manyanta, dan akalla zai yi shekara 37.
Bai da wani makusa don ban taba jin wani mugun abu daga gunshi ba tun haɗuwata da Kausar shekaru masu yawa. Ƙawata ce ta jiki sosai domin ba ma ɓoye wa juna sirrinmu. Babu abin da ban sani nata ba, haka ita ma. Shi yasa muka zama tamkar 'yan uwa, don haka zan sanar da ke abubuwa da yawa wanda wasu da yawa ban sani ba. Kausar su uku ne a wajen iyayensu, mahaifiyarsu tana nan unguwar Sarki. Babbar yayarsu ita ce Rama, sai Kausar sannan Kamal. Allah ya yi wa babansu rasuwa, sannan Rama ita ce farkon matar Alhaji Habibu, wato mahaifin Anas. Ya aure ta sun haihu ɗaya da shi. Allah ya mata rasuwa sakamakon ciwon ulsa. Ita ce ta haifi Anas ta bar shi yana wata 9 a duniya. Ganin yaron abin tausayi ya sanya Kakus mahaifiyar Alhaji Habibu ta magana a basu auren Kausar domin ta riƙe Anas a hannunta, yanda ba zai yi rashin uwa ba, kuma su ma za su riƙa ganin sa kullum, sannan zumuncin su zai ci gaba. Hakan yasa Hajiya Mama ta amince aka aura wa Kausar Habibu. Babu wani bata lokaci suka fahimci juna suka soma rayuwa. Ta haifi Nabil sai Bishira sannan Ikilima. Kausar ta riƙe Anas tamkar ita ta haife shi, sai dai zuwa girman sa yanzu take nuna tsantsan bambanci tsakaninsu da yaranta, wanda zan iya ce miki ita ce ta haɗa aurensa da na domin wani ƙudurinta. Hindu ta kwashe komai da ta sani a kansu ta faɗa wa mami ta yanda aka yi Anas ya zama kurma, da labarin cikin Nana da Momi ta sanar mata, da rikicin da suke ciki duk ta sanar da mami. Mamaki ne ya cika mami sosai, ashe ba ita ce ta haifi Anas ba. Lalle buri yayi kama da mutum, shi yasa ta rashin mutunci akan Nabil ba zai aure Amira ba. Na tabbatar da Anas ne ba za ta hana auren ba. Sosai kuwa, domin ai ba ta iya ɓoye bambancin da take nuna, wanda shi Anas ɗin bai san cewa ba ita ce ta haife shi ba. Amma ina ganin wannan lokacin zai sani, domin na ga ta tashi hankalinta sosai akan zancen cikin Nana. To Allah ya kyauta, gaskiya na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Domin kuwa a labarin da kika bani har na samu mafita. Allah kuwa jiya sosai kuwa. To Allah ya tabbatar da alkhairin sai ya sa a yi da mu. Amin ya rabbi. Suka ci gaba da hira duniya sai wajen ƙarfe 10 saurayin da ta bar gidan. Har wajen mota mami ta raka ta, sannan suka yi sallama ta wuce. Amira ko da ta dawo ta so mami ta mata magana akan abin da suka tattauna da Indo, sai ta ji ta yi mata shiru. Sai bata tambaye ta ba, ta shirin bacci ta kwanta. Bayan kwana biyu Kamal ya kira Amira ya tambaye ta ko mami ta bata sako, amma sai ta ce bata bayar ba. Ya buƙaci yana son ya zo ta nuna mishi yayi haƙuri ya jira har sai mami ta neme shi. Bai so hakan ba, amma saboda yana so ya bi komai a hankali sai ya haƙura ya jira har lokacin da mami ta sanar da lokacin da ta hukuncin da ta yanke mishi. Duk da a zuciyarsa ya ayyana ko ta ce ya rabu da Amira to fa ba zai haƙura ba, ƙarshe ma zuwa zai ɗauko hajiyarsu ta samu mami ta roƙe ta. Yana da tabbacin Hajiya Mama za ta yi mishi komai dan farin cikinsa. Washe gari ne Anas ya dawo da yamma, ya biyo jirgin Abuja na ƙarfe 2 suka iso wajen ƙarfe 5 da mintuna. Ya samu taxi ta kawo shi har ƙofar gida saboda bai kira kowa ba balle a san ya dawo. A tura direba ya ɗauko shi. Ya buga gate, mai gadi ya buɗe mashi, sannan ya shigo suka gaisa. Ya wuce cikin gidan ya isa ɓangaren momi domin a nan ya ayyana zai sauka. Yana shiga falon ya sallama sai duk kallo ya dawo wajensa. Momi, Nana da Bishira da Lima, Abba da Nabil suna sai suka jiyo saboda ban san da dawowarsu ba, dukkaninsu cike da mamaki suke kallon shi. Fuskarsa sake kamar babu wata damuwa a ransa ya karaso ciki ya zauna a kujera. Bishira da Lima suka gaishe shi tare da nuna tsantsar farin cikin su. Amsa cikin kulawa sannan ya gaida momi. Ta kalle shi fuska daure bata amsa ba. Nana ma bata ce mashi ubban ba, shi ma haka, dan ko dago ido ta kasa yi balle sa haɗa ido. Gabaki ɗaya zuciyarta sai buga take cike da tashin hankali saboda ganin shi da ta yi. Soyayyarsa ta ji ta ninku a zuciyarta, gashi ya ƙara kyau. Ƙasar China ta amshe shi, sai dai ta san kazamun taban da ta yi wa kanta ya sanya ya yi mata nisa, tana ji tana gani. Anas ganin momi bata amsa masa ba ya miƙe, ko kaɗan bai nuna damuwa akan hakan ba saboda ya saba da halinta ba tun yau ba. Tun ya fahimci irin bambancin da take nuna masa, sai dai ya fi alakanta lamarin saboda yana ɗan fari ne a gunta, shi yasa take masa haka. Ya haura sama ya buɗe ɗakin sa ya shiga, babu abin da ya sauya a ciki sai ɗan kura da ɗakin yayi kaɗan, alamun an kwana biyu ba a shigo ba. Ya ajiye jakar kayansa ya shige ban ɗaki ya watsa ruwa, da ya fito ya sanya ƙananan kaya, fesa turare, sannan ya kwanta.
Ya huta kafin lokacin kiran sallar magariba ya yi. Bishira ce ta kalli Momi cike da damuwa ta ce, "Momi, ya kamata ki danne fushinki akan yaya Anas. Da abin da ya miki bai kamata ya gaishe ki ki amsa ba. Dan Allah ki sassauta masa, kin ga fa daga tafiya ya dawo." To uwata, zo ki sanya bulala ki da kena akan abin da na yi, tunda ke kin fi ni sanin daidai. Wallahi ina ja miki kunne akan katsalandan da kike yi mini. Momi ta faɗa cikin fusata. Bishira ce ta turo baki sannan ta kai kallon ta ga Nana. Ke ma kina kallon sa ko sanin da zuwa kin kasa yi masa. Ai komai lalacewa mijinki ne tunda ba ku rabu ba. Ba za ta ce din ba yar iyayi wallahi Bishira a hirɗinki ki bi ta sabgar da babu ruwanki, idan ba haka ba zan saba miki matuƙa. Mami ta bata amsa, Nana kuwa bata ce komai ba. Bishira ta miƙe raya ɓace ta bar wajen ta wuce ɗakin ta. Lima dai bata ce komai ba domin ita magana bata dame ta ba sam. Kiran sallah ne ya fito da Anas ya tafi masallaci, ba shi ya dawo ba sai da aka yi kiran sallar isha'i. Yana shigowa gidan ya wuce ɓangaren Kakus. Ba ƙaramin farin ciki ce da ganin shi ba, ta ce cikin mamaki ta ce, "Kai da muke tsammanin ganin ka nan da wata 2 sai ga ka ka dawo, ko har ka gama abin da ka je yi ne?" Kakus, ban gama ba, asali ma na bar komai na dawo, sai dai nan gaba zan ƙara nema, in na samu sai na tafi. Ba zan iya jure zama akan abin da yake faruwa ba, gano na dawo a yi wacce za a yi. Amma an yi sakarai. Yanzu sai ka bata kuɗinka a banza, to Allah ya kyauta, amma kai ma ka san cikin Nana naka ne tunda an kawo ta kun kwana tare kafin ka yi tafiya, don gaskiya yanda yarinyar ta nuna cikin ka ne. Wallahi Kakus ba ciki na ba ne kuma ba zan taɓa karɓar shi ba, sai dai mu je kota a yi wacce za a yi. Allah ma ya kyauta, ba sai an je ko ina ba. A nan gidan za a yi komai a kashe maganar. Duk wanda ya kasance a guri na daidai ne. Sannan ya shiga ba Kakus labarin ko kwana a ɗakin ta bai yi ba, ya mata bayani kuma ta gamsu. Dan ta san Anas ba zai yi mata ƙarya ba. Duk cikin jikokinta ya fi su kyawun hali, sai kuma Halima da ta ɗauko shi. Dama masu rashin ji Bashira ce da Nabil. Haka suka yi ta tattaunawa har sa Abba suka dawo. Lima ta sanar da shi dawowar Anas, da sauri ya rage kayan jikinsa ya nufo ɓangaren Kakus. Dan ya san muddin Anas ya dawo daga masallaci sai can yake sauka. Abba yana shiga da sallama Anas ya miƙe cike da yalwar farin ciki ya isa ga Abban yana mishi sannu da zuwa. Abba ya kama hannunsa cike da kewa ya suka shigo falon. Sannan suka zauna a kujera guda yana tambayar sa hanya. Anas ya ce lafiya kalau. Tare da gaishe shi sosai Abba ya shiga tambayar sa program ɗin da ya je, sanar da shi gaskiyar lamari da dalilin dawowarsa, sannan ya daura da bashi tabbacin cikin Nana ba nashi ba ne. Abba ya gamsu da shi, sannan suka shiga tattauna lamarin da Kakus. Suna cikin hirar ne sai Momi ta shigo falon, Nana tana biye da ita a baya. Suka samu waje suka zauna, sai ga Nabil ya shigo falon. Su Bishira suna biya a bayan sa, duk suka zauna. Momi ta kalli su Bishira ta ce su bar falon. Kakus ta ce su zauna tunda maganar farko da su aka fara, don haka da su za a kare tunda duk sun mallaki hankalinsu. Ba dan Momi ta so ba suka zauna, sannan ta kai kallonta ga Anas. Tunda ka dawo ga ka ga Nana, sai ka sanar da mu yanda aka yi cikin jikinta ya zama ba naka ba ne. Kamar yadda ya sanar da ku tun farko ciki ba na ba ne, don haka ko Alkur'ani aka ka zan rantsi da shi. In dai hakan zai sa ku yarda da ni. Kar ka kawo mana maganar banza a nan, wallahi baka isa ka sheganta cikin da yake halal ɗinka ba ne. Tun wuri ka sake tunani, in ba haka ba akan wannan magana zan tsine maka albarka. Ka bi duniya ka lalace. Momi ko kin tsine mun ba za ta bi ni ba saboda akan gaskiya ta nake. Kuma Momi ta miƙe cikin zuciya ta kasa da cewa Allah ya tsine. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kausar, kina da hankali kuwa? Anas din zaki tsinewa a gaban mu? Lalle yau ne kika tabbatar mana da cewa baki haifi Anas ba. Ya rasa uwarsa tun yana ƙarami, ashe baki a kaunarsa har haka? Na tabbatar yau da kin san zafin naƙudarsa ba za ki faɗa haka ba. Wayyo Allah, mutuwa mai yankan ƙauna, Allah ya ji kankira mai gafarta miki. Cewar Kakus ta kare magana cikin tashin hankali da kuka. Abba kuwa dafe kansa ya tsaba bacin rai, yau Momi ta jawo tonuwar asirin da suka jima suna boyewa. Anas kuwa miƙewa ya cike da tashin hankali yana tambayar cewa, Kakus, me kike nufi? Dama ba Momi ce ta haife ni ba? Kakus, wace ce mahaifiyata? Kakus, wace ce mahaifiyar ya Anas? Ki faɗa mini ki cire mana rudani, cewar Bishira cike da tashin hankali. Nabil kuwa ko a jikinsa don Momi ta jima da sanar da shi cewar ba ita ce ta haifa Anas ba.
Hatta Nana ta girgiza da ta cewar ba dan momi ba ne. Falon ne wani irin shiru, sai bugun zuciyarsu ke tashi. Momi ta koma ta zauna, jijjiginta ya sanyi. Gabaki ɗaya sai yanzu ta san ta yi kuskure, domin alkawarin ta ɗaukar wa Abba akan Anas ba zai taɓa kukan maraici ba, ba zai taɓa sanin ba ita ce ta haife shi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.